بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wata ta daidai da safiyar 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1446, wata ta daidai da safiyar 21 ga watan Mars shekara ta 2025 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa 'yan uwa mata a cikin wannan masallaci mai tarin albarka. Alhamdulillah, a karatun tafsiri mun tsaya a cikin Suratul Ma'ida, mun yi bayanin aya ta 30. Yau za mu tashi kan aya ta 31, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. أكرمك الله، تفضل مشكورا ومأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. الله سبحانه وتعالى ya ce mana فبعث الله غرابا, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo abin da ake ce mata al-ghurab, wato hankaka. Idan ba a manta ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la aqtulannaka. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya karanta mana labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu, Ƙabila da Habila, lokacin da suka gabatar da wata ibada akan wani abu da suke buƙatar su ga Allah subhanahu wa ta'ala wa yake so da al'amari. Lokacin da aka karɓi na ɗaya, sai ɗayan da ba a karɓi nasa baran sai ɓaci, ya ji haushi, ya yi hasada, sai ya ce to sai ya kashe wanda aka karɓi nasa. Sai shi wannan ya ce to ai Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan na wanda yake jin tsoron sai. Sai ya ce to idan hala'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basidin yadiya ilayka liaqtula, cewa idan ka shimfida hannunka dan ka kashe ni, Ni ba zan sa hannuna in ce zan kashe ka ba. Inni akafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin talikai. Allah ya ce mana, sai ya ce inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Ni ina so ka koma lahira da zunubi na da kuma zunubinka dan ka kasance daga cikin yan wuta. Allah ya ce wa zalika jaza'u zalimina, wannan shine sakamakon da Allah yake yi wa azzalimai. Fa qawwa lahu nafsu qatla akihi fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin. Allah ya ce sai ransa ta yi masa biyayya wajen kashe ɗan uwansa, ya bi ransa, ya bi nafsu, kamar yadda Qur'ani yake ce mana innan nafsa la'ammaratun bisu, lalle ita nafsu tana umarni ne da mummunan abu. To yayi wa nafsu biyayya kuma ya je ya aikata wannan ta'adi, sai ya zama ya wayi gari yana daga cikin masu asara. Sai Allah ya ce mana fa ba asallahu ghuraban, nan ya kashe ɗan uwan nasa, sannan ya ɗau gawar yana yawo da ita, yana kewayawa da ita, yana gudun babansa Annabi Adamu baya nan yayi kisa. Annabi Adamu ya taho yin a ɗawafi a ɗakin Allah, ya taho yin aikin hajji a wannan lokacin. Annabi Adamu alaihi salam baya nan, sai wannan ɗan nasa ya kashe ɗan uwansa. Annabi Adamu tun yana garin Makka ya fara fahimtar cewar wani abu marar daɗi ya faru a duniya, domin bishiyoyin da ba a san su, duk bishiyoyi da ba su da ƙaya, ba bishiya mai ƙaya a baya. Amma a wannan lokacin da ya kashe shi, malamai suka ce sai bishiyoyi wasu suka fesar da ƙaya. Annabi Adamu sai yake mamaki, sai zama Annabi Adamu duk abin da ake ci ko ake sha, idan Annabi Adamu ya ɗauka ya sa a bakinsa sai ya ji ya yi tsami. Sai Annabi Adamu ya gane cewa wani abu wanda ba a so ya faru a wannan duniya. To shi babansa Annabi Adam baya ya yi kisan, yanzu ya zuba wa gawar ido, ya rasa yadda zai yi da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana sai Allah ya turo wasu hankaku guda biyu. Wannan hankakar da Allah ya turo guda biyu, sai hankaka ɗaya take faɗa da ɗaya, ɗaya ma tana faɗa da ɗaya. Wannan faɗar da hankakun suke yi a tsakaninsu, bayan sun yi faɗa, ɗaya hankakar ta kashe ɗaya, da ɗaya ta faɗo ta mutu, sai hankaka ɗaya ta sauko ƙasa. Da hankaka ɗaya ta sauko ƙasa, sai take ta karzanar ƙasa, tana ta yafatar ƙasa, tana tono. Da ta yi tonan nan, ta yi tonan, bayan ta yi tonan, sai da ta tona rami yadda ta san cewa gwargwadon yadda 'yar wannan tata in ta jefa ta za ta bata a ciki. Bayan ta gama tonan, sai ta je ta kamo kafar 'yar uwar ko kukkukenta, ta jawo ta, ta jawo ta, sai da ta jawo ta kan ramin, da ta fada cikin ramin. A wannan lokaci sai ta tawo gefen ƙasar kuma da ta cire ɗazu, tana ta dawo da ƙasar, tana ta dawo da ƙasar, tana ta dawo da ƙasar. Da ta dawo da ƙasar, ta binne wannan ‘yar uwarta hankakar. Shi kuma ɗan uwansa da ya kashe yana gabansa, shi kuma da ya yi kisa yana ganin wannan abin da hankakar take. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a wannan lokaci da ya ga wannan hankakar ta zo, Allah ya ce fa ba asallahu ghuraban ya bahasu fil ardi. Allah ya turo hankaka tana tono, tana tono a bayan ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akihi. Dan haka dan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hankakan nan ta zo ta nuna masa yaya zai yi ya binne gawar ɗan uwansa, ma'ana aibun ɗan uwansa yaya zai yi ya binne. Allah ya ce mana wannan mai suna ƙabila sai ya ce ƙala ya wailata. Allah ya ce sai ya ce ya shiga akunsa. Ƙala ya wailata, ya ce ya shiga uku, a ajastu an akuna mislu hazal ghurab. Ya ce yanzu na gaza, na kasa in zama irin wannan hankakar.
Fa uwariya sau'ata aki, ni ma na binne gawa ɗan uwana. Wato ga dabba ma ta sauko da ta kashe ‘'yar uwarta, ta san yadda ta yi da gawar, to shi kuma da yake raye ya rasa yadda zai, shi a matsayinsa na mutum ya rasa yadda zai. Don haka a wannan lokaci Allah ya ce mana fa asbaha minan nadimina, sai ya wayi gari yana daga cikin masu nadama. To a nan gurin malamai hikima suka ce idan ka kalli fa ba asallahu ghuraban yabhasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata aki, wato Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana rufa asirin ɗan uwa musulmi abu ne mai muhimmanci. In ka ga ɗan uwanka musulmi ya yi wani abu wanda wannan abun zai zubar masa da mutunci, to abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ka koyi rufa asirin ɗan uwanka. Amma malamai suka ce har yau abin tausayi, har yau ɗan adam ya gagara isa matsayin hankaka. Wato har yau ɗan adam ya gagara isa matsayin hankaka yadda zai zama yana rufa asirin ɗan uwansa musulmi. Don haka idan mutum ya ga kayi wani abu na laifi, jira yake yi maza maza ya samu dama ya bar inda kake ya je ya fara yaɗawa. Shi ba burinsa ya rufa maka asiri ba. To mu yi ƙoƙari mu zama mun koyi yadda ake rufa asirin ɗan uwa musulmi, saboda wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Manzon Allah ya ce wanda ya rufa asirin ɗan uwansa musulmi, to Allah subhanahu wata'ala zai rufa masa asiri a duniya da lahira. Ma'ana idan ka ga mutum ya yi wani abu wanda idan ka je ka yada ka faɗa mutuncinsa zai zube, to ana buƙata ka yi ƙoƙari ya zama ka rufe masa wannan asirin, ka rufe masa wannan al'amarin, yanda dai ba zai zama asirinsa ya tonu, mutuncinsa ya zube ba. To a nan gurin shi wannan ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa. Annabi Adam kafin ya dawo, malamai suka ce sai wannan ɗana sa ƙabila da ya yi kisa sai ya gudu, saboda gudun kada ya zama annabi Adam ya zo ya haɗu da shi, sai ya gudu ya bar wannan yanki. Wata ruwayar kuma sun ce annabi Adam ya zo ya dawo yana nan. Da annabi Adam ya dawo yana nan, sai annabi Adam alaihi salam ya zo bai ga ɗansa Habila ba, sai yake tambayarsa ina ɗan uwanka, sai ya ce shi bai san ina yayi ba. To a lokacin kuma ƙasa ta shanye jinin ƙabilan ballantana ma ta shanye jinin Habilan ballantana annabi Adam ya gani. Don haka suka ce tun daga wannan rana jinin shi wanda aka shahadantar shi Habila ɗin yake tsinewa ƙasa saboda ta shanye jinin wannan jinin. Ba a samu alamar da annabi Adam zai gani ya gane ba. Suka ce to tun daga wannan rana sai Allah ya har sai ƙasa ta haramta wa kanta shan jini. Tun daga wannan rana sai ƙasa ta daina shan jini, ba don komai ba saboda wannan tsinuwa da jinin Habila ya yi, to tana gudun wani ma jinin ya sake tsine mata. Don haka duk lokacin da aka zubar da jini za ku ga jinin akan ƙasa sai dai ya bushe, amma ƙasa ba ta shanye shi. To wannan shine dalili. Amin. Don haka a wannan lokacin sai ya zama shi annabi Adam bai ga ɗansa ba, yana bincika. To a wannan halin shi Habila ya rasu, shi kuma Ƙabila malamai ba su kawo cewa an aura masa yarinyar da ya kashe Habila a kanta ba. Don haka kai tsaye a cikin wannan al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari ne ya kashe ɗan uwansa, shi kuma ɗan uwansa ya yi shahada. Wannan shahada da ya yi shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaba masa. Shi kuma wannan ɗan uwa nasa da ya yi kisa, tun daga wannan ranar duk inda aka ce maka an yi kisan kai a doron ƙasa, kisa na ta'addanci, kisa wanda shari'a ba ta yadda da shi ba, to daga wannan ranar kuma duk wanda aka kashe, to shi wannan ɗan annabi Adam na farko da ya yi kisa, to yana da kamashon zunubi cikin abin da ya faru a wannan lokaci. Don haka abin da za mu fahimta, duk lokacin da ya zama mutum shi ya fara ƙirƙirar abu, to duk ran da abin ya faru a doron ƙasa, to mu sani fa wannan al'amarin yana da kamashin zunubi a ciki. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'a, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kirkiri wani abu kyakkyawa a cikin addinin musulunci, sai ya zama al'umma sun riƙe wannan abin suna ta aiki da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to za a ba da lada na duk wanda ya yi koyi da wannan aikin ga wanda ya fara. Ma'ana in kai ka fara, kamar muƙaddara a ce buɗe makarantar islamiyya mai tsarin aji da malamai ba ɗaya ba da yunifom da komai, to duk ran da wasu suka buɗe islamiyya a ko'ina ne a wannan faɗin ƙasa ko yanki, tun da kai ka fara ƙirƙirarta, to kullum sai an baka kamasho na lada saboda kai ne ka fara wannan aikin alheri. Haka nan mutumin da muƙaddara yarinya mace bata taɓa zina ba, shi ya fara fasikanci da ita, to duk ran da ta yi fasikanci da wani, ko da ba shi ya yi fasikancin da ita ba, sai an rubuta masa kamasho na wannan zunubin abin da ya koya mata. Don haka shi yasa za mu ga a duk inda ake ganin aikin laifi, to ba a so ka zama kai ka fara shi. Amma in ka zama kai ka fara shi, to bala'i ya tabbata gare ka. Kana doron ƙasa baka san an yi ba, za a rubuta maka. Kana bayan ƙasa ka rasu baka san an yi ba, nan ma za a rubuta maka wannan laifin. Wallahu a'lam.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min ajli zalika, Allah ya ce saboda dalilin haka. Wani dalili? Saboda dalilin ɗan annabi Adam alaihi salam Ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila. Allah ya ce katabna ala bani Isra'ila, sai muka wajabtawa bani Isra'il, ma'ana muka rubuta, muka tsara, muka aje musu a cikin doka, annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin, cewa duk wanda ya kashe ɗan uwansa ɗan adam musulmi ba tare da ya kashe wani mutum ba, ba tare da ya kashe wani mutum ba, au fasadin fil ardi, Allah ya ce ko yayi barna a doran ƙasa, faka annama qatala nasa jami'a, Allah ya ce kaman ya kashe al'ummar doran ƙasa ne gabaki ɗaya.
نعم.
Wato nan Allah yana nuna mana girman laifin ta'addanci na kisan kai. Duk lokacin da aka ce ka yi ta'addanci ka kashe wani, to wannan ta'addancin da kai ka kashe wani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ka kashe rai ne ƙwaya ɗaya, amma za a rubuta maka kaman al'ummar doron ƙasa gaba ɗaya ka kashe, saboda ka kashe rai ƙwaya ɗaya. To wanda ya kashe al'ummar doron ƙasa gaba ɗaya, Allah zai zuba mar ido ne? Ba zai bar shi ba. Au fasadin fil ardi, ko yayi barna a doron ƙasa, haka annama qatalan nasa jami'a, Allah ya ce kamar ya kashe al'ummar doron ƙasa ne gaba ɗaya. Mutumin da yayi barna ya jawo wani ta'adi, to wannan shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai masa hukunci mai girman gaske. Wa man ahayaha, wanda kuma ya raya al'umma, ma'ana afwan, wanda ya raya wani rai ƙwaya ɗaya, ya taimaki wani mutum ya zama mutum, ya taimaki wani mutum ya zama mutumin kirki, ya zama ingantaccen mutum, Allah ya ce faka annama ahayan nasa jami'a, za a ba shi lada kamar ya raya al'ummar doron ƙasa ga baki ɗaya. A nan gabar yana da kyau mu fahimci wani abu. Duk inda ka ga ɗan adam a cikin doron ƙasa yana amfanar al'umma, to fa ya samu ilimi ne da kula. Don haka idan mata kuka haifi ‘ya'ya, kuka ba su kula, suka zama mutane, suka samu ilimi da ya dace, suka zama mutanen da suke amfanar al'umma ba wanda suke cutar da al'umma ba, to mu sani ɗan nan naki ƙwaya ɗaya da kika raya ya zama a dalilinsa al'umma tana amfana, jama'a suna ci gaba, to shi shi kadai yana madadin kin haifi al'umma ne gaba ɗaya. Ma'ana kamar kin zama sanadiyar ɗaukakar al'ummar doron ƙasa gaba ɗaya. Wannan mun sani ba inda mutum yake zama mutum ingantacce sai an ba shi ilimi. Sannan in har kika haifi 'ya'ya, kika zuba ido, kika ba da dama 'ya'yan nan suka lalace ko ɗan nan ya lalace ya zama fitina a al'umma, to ki sani kamar kin fitin doron ƙasa ne gaba ɗaya da aihuwarki. Don haka mi iya bakin ƙoƙari, duk abin da ka haifa ko kika haifa, wallahi ku yi ƙoƙari su samu ilimi, su samu kula, su samu rayuwa ingantacciya, domin Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa in har sun zama ingantattun mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da su a filin alkiyama, kamar yadda manzon Allah yake cewa tanakahu wa tanasalu fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyama. Manzon Allah ya ce ku yi aure ku hayayyafa, manzon Allah ya ce domin zan yi alfahari da ku a filin alkiyama. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so a yi aure a hayayyafa, amma a aibi ingantattun 'ya'ya, ba 'ya'yan da suna zaune a anguwa sun sace wayar wane, kazar wane su suka sace, akuyar wane su suka sace, kuɗin wane su suka dirka gidansa suka sace. A wannan kan ba za ki haifi abin da manzon Allah zai yi alfahari da su ba. Kin ma haifi fitina ne a al'umma. Irin aihuwar ki sai dai manzon Allah ya Allah wa dare da ita. Don haka Allah ya ce mana wala qad ja'atkum rusuluna bil bayyinat. Allah ya ce haƙiƙa manzanninmu sun zo musu da bayyanannun hujjoji da ayoyi. Suma inna kasiran minhum, Allah ya ce sannan da yawa daga cikin bani Isra'ila ba da zalika, bayan zuwan wannan bayyanannun hujjoji, fil ardi, a doron ƙasa, la musrifuna. Allah ya ce wallahi barna su. Ma'ana akwai wanda da yawa bayan zuwan manzannin maimakon su shirya ba su shirya ba, sun kama ɓata ne da ayyuka na ɓata. To wannan ɗabi'a ta su Allah subhanahu wa ta'ala baya maraba da ita, baya godiya da ita. Wallahu a'lam. Inna ma jazaa'ul lazina.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب أليم.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. الله سبحانه وتعالى يتي منا إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله. Allah ya ce lalle sakamakon wanda suke yaƙar Allah da manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasada, kuma suke tafiya suke yin barna a doron ƙasa, an yuqattalu, Allah ya ce shine a karkashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsire su, aw tuqatta'a aydihim, ko a yanke hannayensu, wa arjuluhum, da kafafuwansu, min khilafin, ta saɓani, aw yunfaw min al-ardi, kuma a kwashe su daga doron ƙasa a je a koye su. Zalika lahum khizyun fid dunya. Allah ya ce wannan shine kaskanta sun da za a yi a duniya, wala hum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a lahira kuma za su samu azaba mai girma. A nan gurin abin da za mu fahimta shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana sakamakon wanda suke yaƙar Allah da manzon Allah. Wato nan Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya fahimtar da mu cewa duk inda ka ga abin da ya taɓa rayuwar manzon Allah, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin wannan abin shi aka taɓa. Shi ma manzon Allah in dai an taɓa Allah, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana jin shi aka taɓa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sakamakon wanda suke yaƙar Allah da manzon Allah. Ta yaya mutum zai yaƙi Allah? Shine ya taɓa manzon Allah. In ka taɓa manzon Allah za ka ga yadda Ubangiji yake fusata. Domin ko a wannan ayar, ai za mu gane wannan sakamakon da Allah ya bayar, Ubangiji ya fusata da abin da aka. Wata rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi hijira ya koma garin Madina. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma garin Madina, to Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da dabbobi da ake yi masa kiwo. Wannan dabbobi da ake yi wa manzon Allah kiwo raƙuma ne. Sai aka samu wasu baƙi suka zo garin Madina, amma ba su da isasshiyar lafiya. Suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce wa manzon Allah za su musulunta.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su dama suka musulunta. Sai suka ce wa Annabi amma suna fama da jinya ga yunwa a tattare da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi wakili mutum ɗaya, ya ce ya ɗauke su su tafi gurin mai kiwon manzon Allah da yake bayan gari da dabbobin manzon Allah. Ya je ya ce masa wa'innan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya turo su, su ci gaba da zama a tare da shi, suna shan nonon raƙuman, saboda kusan nonon raƙumi yana maganin jinya mai yawan gaske, saboda kun san shi raƙumi ai ƙaya yake ci. To ƙayan nan kuma bishiyoyi ne daban-daban daban-daban, ya ci waccan, ya ci waccan, ya ci waccan. Shi yasa za mu ga nonon raƙumi yana magani, fitsarin raƙumi yana magani, sannan kashin raƙumi ma yana magani. Lokacin da haka ta faru, sai ya zama wannan wakili na manzon Allah ya kai su gurin makiyayin manzon Allah ya miƙa su, suka zauna kwana da kwanaki suna shan nonon raƙuman manzon Allah, sannan kuma suna shan fitsarin raƙuma. Don haka suna zaune a wurin nan, jinyar jikinsu tana warkewa tana sauka, jinyar jikinsu tana warkewa tana sauka, jinyar jikinsu tana warkewa tana sauka, har ya zama an wayi gari sun samu lafiya, wannan jinyar ta kauce babu ita. An taimake su ko ba a taimake su ba? To ku ji tsoron sharrin wanda ka taimaka. Ai haka Bahaushe ya ce ko? Da suka tashi suka ga sun samu lafiya, sai suka kama mai kiwon manzan Allah suka yanka shi. Suka ɗauki ƙayoyi a jejin suka huku da idanunsa. Sannan suka yanke masa hannaye da ƙafafuwa. Sannan kuma suka kama raƙuman manzan Allah suka gudu da su. Da suka gudu da raƙuman, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina, sai labari ya kawo wa manzon Allah cewa mutanen da ka taimaka fa sun kashe mai kiwonka kuma sun masa ta'adi da wulaƙanci, sannan sun gudu da raƙuma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru, ya ce to shi kenan. Take manzon Allah ya nemi sahabbai majiya ƙarfi masu zafi wadda suka iya gudu da dawakai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan mutanen abisu, ai kun san akwai tunda ba kwalta ba ne, akwai sawun inda raƙuman aka tafi da su. Annabi ya ce abu sawunsu duk inda suke, duk inda suka shiga, a je a kamo su a dawo da su gaban manzon Allah. To kun san sahabbai in dai manzon Allah ya faɗa, to shikenan kawai. Yanzu nan kamar tsiftawar ido za su tafi idda manzon Allah ya yi su. Lokacin da haka ta faru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su, sai suka yunkura suka tafi. Da suka yunkura suka tafi, sahabbai sauri suke, sauri suke, sauri suke, suna zaburar dawakansu suna gudu. Sai da ya zama sun wa'incan mutanen barayin sun fara hango garuruwansu, saboda sun kusan isa garuruwansu, sun hau tudu, sun fara ƙoƙarin gangarawa garinsu. Sahabban manzon Allah suka isa inda suke. Suna isa inda suke, suka je suka kewaye su, suka ce musu Annabi Muhammad ya ce a koma da su. Aka kamo su, ga su ga kuma raƙuman da suka sata na manzon Allah. Da aka taho da su, ana cikin haka aka kawo su.
Tuni Allah subhanahu wa ta'ala an taba masa manzan Allah, Allah ya saukar da aya.
Na'am.
Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada. Allah ya ce ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard.
Na'am.
Allah ya ce kawai ya Rasulullah, tunda sun taba ni, saboda sun taba ka ya Rasulullah, ga yadda za a yi musu.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yanda za a yi musu shine a kama su. Nan Allah ya ba wa manzon Allah zaɓi, an yi ƙattalu ko kuma duk a karkashe su, aw yusallabu ko kuma a yi hangin ɗinsu, a rataye su a tsire su, aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum, ko kuma a yanke hannayensu da ƙafafuwansu min kilafin ta saɓani, in an yanke hannun dama sai a yanke ƙafar hagu, aw yunfaw min al-ardi, ko kuma an yayyanke sai a kama su a hada a kai su fursuna. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya sa aka kama su aka kawo su gabansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukka a kama su. Kun san idan aka sassare musu kai, idan aka yanka mutum ko aka sare masa kai, bai yi mutuwar sauƙi ba, ya mutu cikin sauƙi ina. To yanda za a yi shi ne, Annabi ya ce sai a kama hannun dama sai a sare, sai kuma a yanke kafar hagu. Yanda suka yi wa sahabin manzon Allah suka nemo kaya suka huda mar idanuwa, su kuma Annabi ya ce a nemo masa seya. Idan aka nemo seya, da aka nemo seya, sai da aka sa seyar a wuta ta yi jajajir, sai a zo a sa wa mutum kwalli da ita. Da an zo an sa wa mutum seyar a idansa, sai ka ji idan ya yi cas ya fashi, ka ji mutum yana ihu. Bayan an musu haka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan bakar ranar ta Madina mai bala'in zafi, Annabi ya ce duk a ebe su a watsa su cikin rana. Ayan an kashe su an yanke musu wuya za su mutu su huta. An fasa ido, an yanke hannaye da kafafuwa, sannan kuma an watsa su cikin rana. Suna ihu suna cewa alma'u alma'u, a bamu ruwa, a bamu ruwa. Annabi yana cewa annaru annaru, wuta za ku tafi. To ai kun san da ciwo da ɓacin rai ka taimaki mutum, in bai ce ma ya gode ba to ya kama hanya ya tafi mana, ko ba haka bane? In dai mutum ka taimake shi in bai yi godiya ba, to alal aƙalli to kar ya yi godiyar, amma kuma kar ya saka maka da sharri, ya juya ya tafiyarsa. A'a, su ba su yi haka ba. Sai ya zama ƙoƙarinsu shine su zama sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama butulci. Annabi kuma yana da sahabban da kusan duniya ta kafirci sun tabbatar yanda sahabban manzon Allah suke wa manzon Allah biyayya. Wallahi suka ce in manzon Allah zai yi umarni a je a cicciko dutse daga ƙasa a fito da shi, duk girman dutse, manzon Allah in ya ce ai sahabbai za su je su yi babu kowanne. Ma'ana ka sami irin dutsen da dutse ne kamar a ce tun daga Mamudu, mun gane ai, ka ce haddun bulwa dutse ne, kuma dutsen a ce girmansa ya kai girman benin nan da yake gabanmu a tsawo. To wallahi in Annabi ya ce wa sahabbai su je su tono dutsen, wallahi dare tafiya za su yi ba wata wata sai sun ga abin da ya ture wa buzu na. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kamo su aka yi musu haka. Kun ga ya zama menene za a ce abin lura ga wanda suke gefe ko?
Wanda duk ya san ya shirye shi ma yana son yayi wa manzon Allah butulci ko kuma a taimake shi ya butulci, to ya zo ya ga yadda aka yi ma wa'innan. Idan ya zo ya gani, gobe in an ce ya sake ba zai sake. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma bayan manzon Allah ya ɗau wannan matakin a kansu a duniya, to in an je lahira ma abin da za su samu wallahi ya fi haka. Don haka Allah ya ce wala hum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a lahira kuma za su samu azaba mai girman gaske. Wallahu a'lam. Illa allazina tabu.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana illa allazina tabu, sai dai wanda suka tuba su ne ba za a yi musu wannan sakamakon ba. Ma'ana idan mutum ɗan fashi ne, ya shahara yana fashi, ya yi ta'adi a al'umma, sai ya zama an ta ƙoƙarin a kama shi ba a samu an kama shi ba, da kansa sai ya ji ya yi sha'awar ya tuba, da kansa ya ji ya yi sha'awar ya tuba. Misali, wata rana ya ji wa'azi sai ya ji tsoron Allah, sai ya ce kai, ni fa wannan ta'adin da nake wallahi gaskiya na ji tsoron Allah, yanzu zan daina. To idan har ya zama ya samu wannan jin tsoron Allah, to shikenan da sauƙi. Abin da zai faru, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tunda ya ji tsoron Allah ya tafi gurin alkali kotu, ko ya taho gidan sarki, ko ya je police station, ya ce ya zo ne ya tuba, iya so al'umma ta yafe mar. To abin da zai faru, wayanda ya san ya karkashe musu danginsu, sai ya je ya nemi su yafe masa ko kuma ya biya su diya. Wayanda kuma ya san kuɗinsu ne ya ƙwata, to zai daddawo musu da kuɗaɗensu. Don hakan ya zo kotu ya je ko police station, to za a yi shela. Su wane ne suka san suna bin hanya kaza, an taɓa yi musu fashi, to ga wanda ya yi musu fashin, shugaban 'yan fashin ko kuma ɗan fashin ya zo zai tuba da shirin zai biya su duk abin da ya ƙwace musu. To kowa ya zo ya faɗa, kai nawa aka ƙwace ma? Miliyan 5, kai fa miliyan 10, kai fa miliyan 20, kai fa miliyan 50, kai fa miliyan 100. Kowa ya zo ya faɗa abin da aka ƙwace masa sai a biya shi. To wannan idan aka samu haka an samu sauƙi. To wannan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tunda ba wai kamo shi aka yi ba, shi yayi ra'ayin tuba da kansa ko su suka yi ra'ayin tuba da kansu, Allah ya ce fa'alamu, Allah ya ce ku sani anna Allah ghafurur rahim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ne gafara ne kuma mai rahama. Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe musu, ba zai ce sai an ɗau mataki a kansu dole sai an kashe su ba. Wallahu a'lam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة، وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
A yau juma'a ne insha Allah kuma rafi na ce ko za mu hakura haka nan mu tsaya. A bari mu ƙara aya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya ku masu imani, ku kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, Kuma ku dinga neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku dinga jihadi cikin hanyar Allah, ko za ku samu babban rabo. Wato nan Allah yana kiran masu imani mu dinga kiyayar abin da muka san zai ba wa Allah fushi, sannan kuma mu dinga neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kuma ku yi ƙoƙari cikin hanyar Allah, ko za ku samu babban rabo. Na'am, ƙara mana innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a lalle waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, law anna lahum ma fil ardi jami'a, Allah ya ce da za a ba su abin da yake doron ƙasa ga baki ɗaya, wa mis'a law anna lahum ma fil ardi jami'a, Allah ya ce da suna da abin da yake doron ƙasa ga baki ɗaya, wa mislahu ma'ahu, da misalin sa tare da shi. Ma'ana duk dukiyan nan ta doron ƙasa a ce ta wa'yanda suka kafirce, sannan a ce da ninkin abin da yake doron ƙasa ma nasu. Allah ya ce to idan an je filin alkiyama su ce wa Allah za su ba da wannan dukiyar saboda ba su yi imani ba, suna so a yi belinsu, shine liyabtadu bihi min azabi yawmal qiyama, a min azabi yawmil qiyama, saboda suna so su yi belin kansu, za su ba da dukiyar nan ta doron ƙasa ga baki ɗaya da ƙarin ninkin abin da yake doron ƙasa. Allah ya ce za su bayar domin su fanshi kansu. Allah ya ce ina ma tuqbila minhum, Allah ya ce ba za a karɓa ba a matsayin za a karɓi dukiya a yi belinsu. Wato ita lahira tun daga nan kake yin belin kanka ta hanyar yin imani da Allah. In kuma baka yi imani da Allah ba, to wallahi baka yi belin kanka ba. Don haka Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba za a karɓa ba. Don haka wanda suke ga dukiya za ta yi amfani a filin alkiyama, ba za ta yi ba. Walakum azabun alim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za su samu azaba mai raɗaɗi. Wallahu a'lam, za mu haƙura haka nan mu tsaya insha Allah. A idan da tambayoyi za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi insha Allah. A sai mu yi addu'a in Allah ya yarda. Yau Juma'a ne, ba za mu so mu wuce 11 ba a nan ɗin. Sannan kuma gobe ne kamar yadda muka sani insha Allah kuma rabbi za mu naɗe tabarmar karatun nan, sai kuma idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, abin da muka kuskure kuma saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika.